الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام وعلى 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 أصحاب السلام وعلى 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 أصحاب الحسين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa Sheikh Malam Ali da alheri da ya ba mu wannan lecture wanda yake mai fa'idantarwa ayyima jiddan jiddan, wanda yake tabbatar da dangantaka tsakanin kimiyya da kuma addini, amma addinin akan tafarkin da shi Imam Hussein ya wanzar. Kila mutane da yawa san me yasa aka ce haka ba, saboda abin da ya sa masu zaɓen topic da suka zaɓi topic ɗin shi ne cewa ai mun ce malamai suna cewa Muhammadiyul wujud al-Husainiyul baqa, cewa addinin musulunci ba ko shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya samar da shi, amma Imam Hussein fa shi ya wanzar da shi. Kenan duk wani addinin da bai zo ta hanyar da Imam Hussein ya wanzar ba, to bai zama addinin musulunci ba, ko da ka kira shi da sunan addinin musulunci. Saboda me? Za ka samu ya yi karo da abubuwa da yawan gaske na hankali da na kimiyya. Saboda haka shi yasa ya yi ƙoƙarin tabbatar da haka. Kuma ma asafu shadid, sai aka nemi iri na aka ce yi tarihi, saboda na ɗauki abin da kudu na ɗan rubuta yanzu na aka ce yi tarihi haka, wanda ban san kimiyya ba, ban san addinin ba, sai dai kawai cikin maganganun da ya abin da na samu na rubuta, kila in faɗi wani abu. A mun kun lura ma ko zama akan mimbarin ma ban saboda zaman kan mimbarin da yawa ma shi ma sai yan haula ne suka iya suke yi. Yadda na ce da irin yadda zaman da malami zai za a wahala ne sosai. A addinin da Imam Hussein ya zo da shi, kamar yadda kuka ji ya faɗa, shi ne ya ce bai fito don wani abu ba manufa sai dai mene? Tabbatar da islam fi ummati jaddi. A su mutanen da suke kan wani addinin da ba addinin Imam Hussein ba, za ku ga su suna iya hukunta e da a'a wani abu guda ne. E da a'a wani abu guda ne, yana iya yiwa in ce e ko in ce a'a ko su zama ɗaya, in ce duhu in ce haske su zama ɗaya, in ce sanyi da zafi kuma duk ɗaya. Mun ga wani abu nan da ba zai yiwu ba. Wata rana muna zaune da wani babban malami a garin nan, shehi ne, shehi ne babba. Sai aka fara ruwa, sai wasu ka ce, a Ai daman kuwa masu weather forecast sun ce za a yi ruwa yau. Kusa abin da ya ce? Sai ce kazabal munajjimuna walau sadaku. Wai kazabal munajjimun walau sadaku. Masu irin wani munajjimun su ne wanda suke iya faɗa su yau za a yi rana mai digiri Celsius kaza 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 kaza, a Makka za a yi abunan zafin rana digiri din 40 da kaza, a Bauchi za a yi ruwan sama, gobe ba za a yi ba, da za a yi. Su ne masu wannan ilimi din. To sai ya ce wai sun yi ƙarya ko da sun yi gaskiya. Kazabal munajjimun walau sadaku. Munajjimuna sun yi ƙarya ko sun yi gaskiya. Yana iya yiwa a ce mutum makaryaci ne ko shi mai gaskiya ne? Zai yiwu? Ko dai shi kan makaryaci ko kuma shi mai gaskiya. To amma wai saboda shi babban malami ne a wannan wurin, kuma irin abin da addinin sa ya kuka ne ba su ci Allahu akbar, Allahu akbar. Wato kazabal munajjimuna walau sadaku, ko sun yi gaskiya, a ai ruwa da kaza kaza yana hannun Allah ne. Wani ɗan adam ne zai cewa gobe za a yi ruwa, amma Allah ya gana ba sai fasa ba. Yi ni ga dama zai iya fasa, amma kuma ya barwa ɗan adam sa'ayi a cikin ilimi ya tabbatar da abin da ya tabbatar. Kuma yana yiwuwa haka. An sani cewa ana iya samun wani lokaci a samu saɓani saboda Allah ya nuna ikonsa. Amma kuma ko misali mutum ne da ya saba yin operation a tashi, wata rana sai operation a mutu. A gaya na Allah yana nuna cewa to abin da ya shafi rayuwa da rai duk a hannunsa yake, da mutuwa duk a hannunsa yake. Komai ƙwararsa kuma za ka ya fito yana ta cewa kai, amma ya za a yi yi operation wannan mutumin ya mutu bayan mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza? Don musulmi ne, ƙarshe sai kare ya ce mene? Ai da mu mutuwa ta hannun Allah. Shi kenan sai miƙa al'amarin haka. Shi yasa Ibnu Sina yake cewa ba dan imani ba, akan maganar ma'azar jismani, ya ce ba dan imani ba, shi dai kan da ba zai iya a ce wannan jikin da kake, wannan jikin namu ma wannan za ka ɗan ƙarami ka tashi ce kai ne wani, ka girma ce kai ne wani, har ka zo ka mutu, a je a saka a wajen wannan shubhatul akil wal ma'kul ne ko na tsammani kamar haka ne ya kawo abinda cewa yanzu misali kura ta cinye mutum, in kura ta cinye mutum shikenan sai mene? Sai naman jikin mutumin ya koma jikin kura. Ai kwata ta cinye shi har kashin ta cinye har ya riddige ya zama jikinta. Sai a ce wannan mutumin ne kuma ran lahira za a tashe shi? Ko kuma an ja wannan shawarwari a ƙarƙashin wani bishiyar mangoro, jikinsa ya bi turbaya, shikenan itacen ya fi tsotson abin da tsotson na taki a jikinsa ya yi manya manya ya mangoro mutane sun cinye. Sai a ce kuma wannan jikin ne zai tashi. Sannan sai ya ce mene? Ya ce wannan imani ne ya sa yake da zai kawai sai mai kauye a wajen. Amma wata hanya ta falsafa ta ƙoƙarin tabbatar da cewa jikin da ya rige zai tashi, shi ka ya gaza a wajen. Amma sai an yi aka sai an yi sa'a idan an yi mai, an yi mai, an yi mai. To su duk abin da ya shafi hanyoyi na tabbatar da ilimi, sai ga suna wani abu suna kushe shi. Shi yasa ma da yawa za ka sun ce ai ɗan shi a sa da falsafa, kuma ita falsafa haramun ce. Hanya ce ta ilimi ta tabbatar da abu. Misali, mu ɗauki abin da mantiq misali, inda ake maganan tabbatar da ɗan adam cewa shi ne nafiq ko? In sun ɗauko za su yi maka akan maganan jisim, za su yi maka jisim. Me jismu? Jiki. Ga ruwa jiki ba ne? Jiki ne ko ba jiki ba? Mota, akuya da kura da waye duk na ce jiki ne. To idan na ce jismun kawai na yi shiru, ai ya shafi dukkan wayannan jikuna duka gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Sai ce to sai ka ƙara qualifying, sai ka ce namin me buga, mai growing, abin da yake growing. Sai a nan zaka yadda mene? Zaka yadda garo, saboda shi baya growing, shi baya buga ai. Ko?
Me za ka tabbatar? Bishiyoyi da tsirrai da suwa da su kura da su, ai duk suna bubbuga. In ka zo wajen hassas, shifa mai feeling, wani abin da yake iya jin in an taɓa shi ko an cutar da nan mutum zai ji. Kaga in ka sari bishiya kai mai za ta ji, amma ba za ta yi feeling irin da yadda dabba zai ji. Misali yanzu ka kama rago ka yi masa kaza, ai kaga za ka je ya yi kuka ko kaga sai ka jefa da sauran wayan abin hassas sauran ya ka kawo abin da mutum da waye duk suna yi. Mutaharrik mai tafiya ne shi, rago yana tafiya, biri na tafiya da sauransu, amma ga garu da waye da bishiya ai ba sa tafiya, ka ajiye su a wajen ko. To a wajen da za ka bambance ɗan adam da su ba, na ce bil irada, mutaharrik bil irada, menene shi? Kila sauran dabbobi ai su ma da irada suke yi, biri shi ma da irada sai ke yi. To amma wajen da za ka bambanta ɗan adam da su ba bil irada na tik, a nan ne kawai ba ɗan adam mene za ka bambanta shi da sauran ɗan adam ya fita a nan. To wannan ba sun ce nan zai zama matsala, don Allah sai nan ne zai zama matsala. Abu ne wanda ake so a nuna maka kai in baka yarda da duk wasu abubuwa ba, an jero maka yadda abu yake tafiya, ƙarshe an ƙare da abun da kwakwalwarka da binka ba zai iya korewa ba. Mutaharrik bil irada na to dan adam ne kawai yake iya tunani. Shi yasa saboda tunanin da yake iya yi, shi yasa shekara ɗarinsa ta sha bamban da yanzu. Amma shekara ɗarin goman ya biri da kura da jaki da alade duk ɗaya ne, saboda su ba su da mene wannan na da su ba su ba shi wani su. Shi yasa ma dan adam zai iya kirkiran irin wannan abu da muke yi. Muna program ɗin nan yanzu sai a jona, sai ka ga me wanda ke Iran, wanda ke Saudiya, wanda ke ko ina yana gani. Me ya tabbatar da wannan? Ilimi. Wanda irin ilimi? Ilimi na kimiyya. Shi yasa ma Imam Ali yake cewa inda lokaci zai bari tun a wancan lokacin shekara 1400 da wani abu, yake cewa me da zai fitar da ruwa, da zai fitar da wuta daga wuta, wuta daga ruwa, daga wuta daga ruwa. Sai za a wannan lokacin sai tabbata wani haka ne, a cikin ruwa ake fitar da wutar lantarki da muke amfani da su. Ya kawo abubuwa da yawa da muka ga mene wanda yake tabbatar da wannan din science ne, kimiyya ce. Gashi nan ko yana ya karɓi addini. To amma su sai su Musa wannan. Kamar misali ba su da ake akan wujud ko kamar yadda Mala Ali da ya kawo Allah shi ne wajibul wujud. To kai wannan gaba ɗaya a rayuwarka kai baka yi zama akwai wani Allah ba, duk komai ma nature ne yayi. Ya za ka tabbatar ma wanda bai yarda cewa akwai Allah ba, bai yarda ma da ka zo za ka zo da kuna muƙabala da shi ka ce musu Qur'ani ya ce, ina ruwansu da Qur'ani? Ba sai ya yarda da Allah mutu ba zai san har ya yarda da Annabi sannan ya yarda da Qur'anin ka. Ko akwai hanyar da suke yi malaman Hausa da suke tabbatarwa, sai aka kawo maka tasalsul sai a rushe shi, batil ne. Babana ni shi ya yi, shi ya halitto ne, shi ya ka shi ya haife da mamana, shi ba babansa, shi ba babansa, shi ba babansa, shi ba babansa, shi ba zai kare? Ba zai kare ba. Saboda mene? Wani abu ne batil. Haka nan dawur ka ɗauko shi ma hanyar da za ka tabbatar da wujud, shi ma ka ɗauko duk abin da za ka yi ka ce kaza ce ta haifi ta yi kwai ko kwai da ya kaza, to a cikin su ya fara yi kwai ne ko dai kwai shi ya kaza da farko, kazar farko ta fara yin kaza da ta fara haifan kaza suka, ko kuma kazar da ko kuma wani kaza aka fara yi ta yi kwai. Aka duk wannan abin da zai yi, amma me zai tabbatar maka da wannan? Dole a kona abu kharij wannan shine wajibul wujud, shine a nan ya samar da annabi Adam ba uwa ba uba, shine na farko. Shi ko daga cikin sa aka samu ne zuriya, kaga an rushe da sansu. Sannan aka samu annabi Isa, shi kuma ba uba, shi ma ya tabbatar, amma dai akwai wanda menene ga ta nan kuma Allah ya tabbatar a cikin Qur'ani cewa ruhinsa ruhi ne aka sa mata daga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma ta samar da annabi Isa. Kun ga dai mene akwai uwa da ta fara samar da shi. Ka zo wujud din ka tabbatar gashi nan gashi nan wannan abin nan mumkinatul wujud mu ne duka. Wajibul wujud shine Allah. Ya za a tabbatar da shi? Sai maka wujud da bi zatihi, bi zatihi li nafsihi, ko bi zatihi fi nafsihi, bi nafsihi li zatihi. Samuwarsa haka take.
Mu ko sauran mu duka ba mu wujud ne, irin samuwar Allah, kamar da ne magana mene wannan jismun namin hasasun tare da irada natiq, ba ta wannan hanya aka samar da natiq, shine ƙarshe ko? To shi ma ka ɗauko ba hasin wujud, ka ɗauko ƙarshe za ka ƙare ne wa bina fi nafsihi bi nafsihi li zatihi, sai ƙare a wajen. Amma sauran ba fi nafsihi li nafsihi ne bi ghairihi. Waye saba, waye gairi, waye gairu hudun? Huwa alwajibul wujud. To ta yaya za a yi a ce wanda duk wannan binciken zai zama wai duk ƙarya ne, duk ba daidai ba ne, kafirci ne, waye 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 waye, saboda babu hankali a ciki. Addinin ƙwaƙwalwa da kimiyya sun dace da addinin, in dai har addinin na gaskiya ne. So da haka shi yasa ba mu da problem. Duk baraji ɗin mu za ka ga hatta yadda za a yi sallah a duniyar wata, Imam Khomeini ya kawo cikin mene ta Tahrirul Wasila ko. Amma su sauran malaman da ba da addinin Imam Hussein me suke cewa? Ya ma'ashar jinni wal ins in istata'tu an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi la tanfuzuna illa bi sultan. Sai ce a ranar lahira ne wai Allah zai ce to sai tara mutane tsoron nan ranar mulkin sa ne. Kusan wani Abdullahi da bar hadisi kusan su wanda suke ɗaukar Allah kamar wani boss yana zaune a kan kujera, sai ya ce kun fa yakun, kun fa yakun, haka haka suke ɗaukan Allah ɗin. To da gaba ɗaya abin Allah a wajen su haka yake. To shine sai yake cewa kaga misali idan ka ɗauko wannan, to kaga su a wajen su wani abu ne wanda yake ba za ka iya tabbatar da shi. Ko me ka ɗauko za ka su maka ya saba kwakwalwar, ba haka ba. Sai su kawo maka abubuwan da kamar yadda kwanaki da ta ku gaya muku yadda za a ce maka jiddu hujid wa hazlu hujid, ko kamar magana aure, ya za a yi wannan abu ya kama hankali? Jiddu hujid wa hazlu hujid, ko jiddu hunna jid wa hazlu hunna jid, suna kawo wannan. Idan ka cewa wai shi aure, harkar aure, gaskensa ma gaske ne, gangan ɗinsa ma gaske ne. Gaskensa gaske ne, gangan ɗinsa gaske ne. Hazlu hujid wa jiddu hujid. Shi sa suke cewa yanzu ka zo misali, wai da in ka zo ka ce misali ka saki Aisha, sai Hafsa ta ce, in ka ce Aisha sai ta ce na'am, sai Hafsa ta ce na'am, sai ka ce na sake ki, to duka sun saku. Saboda me? Wannan ta saku da siga, wannan ta saku da niyya, saboda babu hankali a ciki. Sai ta kuma masu zaɓen, masu yin draman nan, wallahi sai hankali. Wani malami yana tabbata ku yi hankali. Wallahi duk mutumin da aka ce kana da mata ya ce wa ya ce wallahi matarsa ta gida ta saku, ko a drama ne aka ce kana, saboda wai shi hazlu hujid hujid hazlu hujid, shi ne sa suke kawo wannan hazlu hujid jiddu hujid. In kun ga kamar kwanaki an yi ta turawa a wani clip, wani yana ta sake ta, sake ta. To wannan abin ya faru ne da gaske, ba wai wasa ba, a Kano. Wani mala, wani professor yana irin wannan, sai wani a wajen a cikin makarantar shi ni kuma har yanzu ban gane abin da kake faɗa ba. Ya ce ah, yanzu kamar a ce an baka wance kawai karɓa shikenan ka ta zama aure kaza kaza. Ce shi bai sani, shi ba bai gane ba yanzu a mene a wasu misali akwai yarsa ko sunan ta Rukayya ne. Sai yanzu misali malam ta da Rukayya tana kamar misali da ita. Da yazo sai ce yanzu misali kamar ga Rukayya ta, kai kuma ai sunan ka? Ya faɗi sunan sai ce to yanzu misali nake ma na baka Rukayya. Sai ya ce wallahi na karɓa malam. Sai aka ce Allahu akbar. Sai ya dawo kuma yana roƙon sa da Allah ya sake ta. Ya ce wallahi tallahi shi da mai yana son wallahi ko ba zai sake ba. Aka yi ta buga ya ce wallahi ba zai sake. A Kano bai faru biyu ya ce wallahi ba zai sake ba. Ya ce shi yana son Rukayya dama. Sai da ƙyar daga baya ce ya sake, ya ce ya sake ta. Sai aka karanta makaranta ta to kin ga fa ke ba yanzu ko an sake ki fa ba zaura ce ki ko da kin taɓa yin aure. To kun ga za su ta kawo abin a cikin addini wanda amma kwakwalwarsu da addinin baya so ba zai karɓa ba, saboda kawai an zo an kawo musu wani abu. Kuma su ne suka kawo magana na innamal a'malu binniyat.
An Abi Hafsa shine ma hadisin sa mafi shahara, amma sai su rushe wannan. To saboda haka kun ga in mun ci za mu tafi, za mu yi ta tafiya irin wannan rudun da suke ta yi, to komai ba za mu yi shi ba. Addinin da suka zo da shi za mu ga shi ne ya dace da zamanin shi. Shi sa yanzu da yawa ake samun a Turai mutane suke karɓar musulunci ta ɓangaren shi'anci, saboda abu ne wanda yake hankali zai iya kamawa. Amma a ce maka kai kana addini ne, amma an tabbatar maka a hadisi na biyu ne ko na huɗu, hatta yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Ha, za ka yi ta aiki irin ne ya saboda dama an rubuta ka dan wuta ne, sai ya zama da zira'i kawai ya rage ka shiga, sai ka yi aiki na yan wuta. Kai ta yin aikin bauta, kai ta yin aikin bauta, saura zira'i ka shiga aljanna kawai, saboda dama Allah ya rubuta kai dan wuta ne, sai saura zira'i ka shiga aljanna kawai, sai ka yi aiki irin na yan wuta sai ka shiga. Wannan addinin waye zai karɓe shi don Allah? Waye zai karɓi wannan addinin? Duk abin da kai a rayuwa shi kenan, shi Allah bayan ya ce ka taba ala nafsi rama, duk gaba ɗaya sai ya rushe maka duk wani abin da kai saura, saboda kawai an riga an rubuta kai dan wajen. To ina adalcin Allah yake? Ina adalcin yake? Ko malami ne ya haka ce ka je kai wani ka ci, ku je ku yi ta karatu, ku yi ta karatu, duk wanda ya karatu ya samu, in dai har kai karatu ka samu kaza kaza kaza, to ka ƙetare. Wannan ya je ta karatu ya kwana ya sa kafarsa a bokiti, ya hana idonsa bacci, ya sa maganin sauran manta ga ya dai yana jefar da littafi, yana gingidi, ya zo ya cike wannan kuma ya ƙi, yana tashar holiyarsa, baya karatu, baya kuma ya samu zero. Sai ka zo ka ce to ni ne malamin ku, saboda haka wani kai ɗin nan kai ne ka ci, kai wani baka ci ba. A wajen wannan ɗaliban sannan malami mai sunansa? Azalimi. To ya za a yi kai ɗan adam ka iya hukunta malaminka a matsayin azalimi, Allah ya maka haka ba ko baka hukunta wannan Allah a matsayin sana azalimi ba? Ko waye shi kuwa in dai maka haka, wallahi sunansa azalimi ne. Saboda haka shi yasa Allah mu baya, shi yasa mun dai ba mu muke cewa Allah mu ba irin Allah su ba ne, annabi mu ba irin annabin su ba ne, saboda su annabin su wani iri ne can gaba ɗaya mai shiga bola mai ko yau nan a makabarta da muka je, mahaifiyar Malama Hawa wanda yake mana zoko yawanci in za a yi program, mahaifiyar ta rasu muka je, ƙoƙarin yake tabbatar da cewa shi kansa annabi ba zai amfana da kansa ba a cikin makabartan. Abin da yake ta faɗa kenan, shi kansa annabi abu uku nan, da barzahu da mutuwa da barzahu da ranar kiyama, annabi ba zai amfana da kanshi ba. Don Allah za ka je irin wannan addinin, annabi ba zai amfana da kanshi ba, don me yasa za mu bi shi? Idan ba zai amfana da kansa ya amfane mu ba mu me, to me yasa za mu bi shi? Ba amfanin mu bi shi ai mu ta ɓata lokaci muna cewa annabi ya ce kaza, tun da shi ya faɗa, to mu kuma kai za mu tsaya. A wallahi mu addinin mu da muke so dan mu inda muke so da shi ba zai amfana da kanshi ba. In Allah ya tambaye mu sai mu ce ah to Allah, annabin kan da ka turo shi ya kawo mana addini, shi kansa ba zai amfana da kanshi ba, to ta yaya za mu ce mu rufe da mu addini a mu ka mu shi mu kama kafa? Saboda mun tabbatar mu annabin mu da ƴaƴansa su Imam Hussein da irin addinin da Imam Hussein ya zo da shi zai yi ceto, za su ceto. Wallahi shi yasa muke rufe ido mu bi su, a ce mana yan Shi'a, a ce mana me, a hana mu aure, a hana mu kasuwanci, a hana mu aikin gwamnati, a hana mu waye, duk saboda wannan ne muke yi. Muna tunanin cewa in sun ga wannan dan abin da muka yi, dan ne da ikhlasi muka yi, to shi kenan sai ga sun cece mu. Mun riga mun tabbatar da haka. To saboda haka addinin Imam Hussein da ya zo da shi addini ne wanda ya dace da kimiyya, ba ta yadda ya rushe kimiyya. Duk abin da kimiyya ya tabbatar za ka samu, in dai ba sai dai ba ta abu ne na kimiyya ba, wani abu ne aka zo aka canza shi, aka canza shi aka bai da shi abu, za ka samu lalle abin ya daidai da kimiyya. Addinin ilimin mu ne kawai ba ma iya ganewa. Shi yasa ma mu a wannan mu duk wani abu na addini ya dace da hankali. Shi yasa muke da ma mene, alqufu wal husnu zatiyatan, muke da wannan.
Mu ne muke da wannan kawai a cikin firar na addini. Abu mai kyau da abu mai muni, to dukkan masu cin gashin kansu ne, ba wai sai shari'a ya zo ya shar'anta su ba. Ƙarya, ko da addinin musulunci ko ba addinin musulunci, kawai hukunta ƙarya wani abu ne mara kyau. Kuma ko a cikin waɗanda ba san Allah ba, wanda ba su da sutura, in an samu mai gaskiya za ka ana girmama shi, ko da zatiyatun ne shi. Hakan nan zalunci a wani mai cin gashin kansa shi ma alƙuku ne zatiyatan shi ma. Saboda me? A kowane irin mutanen masu addini, ka zo ka ɗauki mutum ya je nomansa, ya sha wahala, ya wajen wata 6 yana noma, ka zo ka sa wuta ka ƙona. Ƙwaƙwalwa ba zai kama wannan abu mai kyau ba, ko a je a ba wanda ya wannan a masa tafi ba, ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda wani abu ne wanda hankali bai karɓe shi ba, ya kore shi. Saboda haka, haka irin addinin su Imam Hussein yake, irin addinin da ya ce zai tabbatar kenan kuma zai wannan a wannan duniya. Amma addinin da yake ba wani mutum shi za ka samu wannan tanakuzat, za ka samu wannan ɗan ƙarya da gaskiya duk abu guda ne, a'a, gangan da daidai duk abu guda ne. Komai ya kawo maka da gida ne a ce maka yajtami'an, za a ce maka la yajtami'an, sai a addinin su. A ƙarshe, maganan da mai gabatarwa ya ce in ya kan maganan jami'a da waye, wannan kila cikin masaukin da za a zo a yi, za a yi magana. Da yawa daga cikin yayan mu yanzu sun fara zuwa makarantun jami'a, kuma ma al'asafu shadid, wasu la samaha Allah, a yanda ake hakaito rayuwar wasu a jami'an ba kyau. Sai ga wai misali, idan ɗan makaranta ya gama makaranta, shi ɗan makarantar nan baya jin wai shi yau ya da masuliya a kansa, wai saboda a irin wannan bikin gama makaranta ɗin kowane irin fasadi zai yi. Kai da ka gama makaranta yanzu ne fa ka gama makaranta kake so ka yi rayuwa mai kyau. Maimakon a wannan rayuwa ne za ka yi fata wannan karatun naka, maimakon kana ce ana kana ganin fefa ka ta ƙarshe ta yi kyau, ka yi sujada, ka yi shukura wa Allah, ka ce alhamdulillah, Allah ya nagode maka yanda ka sa na gama makarantar na fita da wannan natija ɗin. Allah ka sa in samu aikin da ba zan ci haram ba. Ka yi wannan tsakaninka da Ubangiji, ka zo a gida a ɗaki kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Amma sai ga in mace ce a lokacin za ta iya cire hijabi, wai ai ta gama makaranta ne, bikin wannan bikin ai bai kamata mutum ya zama shi daban ba, ƴan uwa ne duka a friends classmates na ne suka haɗu za a yi party na gama makaranta, bari in sa. Sai ga sai ta cire hijabin ta, sai ta sa rigar da in ka gani, subhanallah. Shi ma namiji sai ga haka zai je ta tika rawa. Malaman mu su hana cewa a makaranta dan kin samu abin nan makaranta, kin gama makaranta kina wani murna ke da ƴan uwanki ko mata. Akwai fatawar sai da gaida akan haka. Ke mata ki haɗu ki wani nishaɗi ko rawan ma ku ya ko mata za ku iya yi, in mazan ne ma su ya su mata za su kai, amma ban da fasadi, ban da ɓarna. Nan da wani abun da ya saba. Ko mutum misali ya ce shi bai taɓa shan taba ba, amma yau ne sau ɗayan nan saboda na gama makaranta bari in koya ka busa. Ai kaga ko ya zama abin da bai yi ba. Ba dai ne Imam Hussein mutum yake yi ba. To saboda haka don Allah, kamar yadda malam yake gaya mai mana yanzu maganar nan, cewa mu gane cewa manufan fitar da Imam Hussein da yayi manufa ce ta me? Kawo gyara a addinin al'umman addininsa. To wannan fa ya kamata mu yi. Idan mutum ba zai iya yi ba, to wannan kukan da yake, kamar yadda malam ya tabbatar mana da su, kukan da mutum yake da wallahi amfanin sa babu ba. Saboda mutum yana kuka ne ya tuna ya za a yi a ce ɗan adam Allah ya masa wannan lutufi da wannan falala da wannan meye a matsayin sa na a matsayin sa waye waye duk a ce ya yi wannan, sannan Allah ya bashi ya turo masa annabin da ya fi kowa ilimi, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa akhlaq, ya fi kowa duk abin da aka sani, ya zo ya tabbata, ya tabbatar da wani addinin da babu irinsa.
Sannan ɗansa ya zo ya gaje shi akan irin wannan a zamanin sa, ba wanda ya kai shi duk wani abu da nisa ba. Sannan to haka wasu ce wasu ɗan al'umma annabi ne kuma su kashe shi. Haka muke taron muke kuma mu ce tir da wannan al'umma, Allah kamar shi da mu ne ba ma tare da wannan al'umma, mu ba ma cikin su, mu ba ma kaza. Amma kuma sai ka yi wannan, sai ka je ka koma ka aikata abin da wani wanda baya irin wannan kuka ma zai yi. Ai akwai abun kunya a ciki ko? In dai har wanda ba dan Imam Hussein ba ne za a bashi amana ya riƙe, min babil aula waye ne ya kamata a bashi amana ya riƙe? Me bin Imam Hussein. In wanda baya bin Imam Hussein zai za a shirye shi da haƙuri da juriya, a zage shi, a masa tawaye, ya tahammuli, ya riƙe ba tare da raddul fi'l ko wani abu ba. Min babil aula ya kamata ya haka, kamar yadda Malam Ali yake faɗa ɗazu. Wanda ya kamata ya wannan shine bai mabin Imam Hussein alaihi salam. In za a zagi wani saboda bai maka daidai ba, in za ka kasa ba wani uzuri, wani wanda baya bin addinin Imam Hussein kasa ba dan uwansa uzuri, min babil aula mu ne ya kamata mu ba uzurin da Imam Ali yake cewa sau 70 ɗin nan baka kai ta ba da uzuri, kai ta ba da uzuri kafin ka zan cika da surutu. Wannan shine ne dan abin da nake ganin kaman akan maganganun da shi Malam Ali yayi, dan talikin da zan yi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وآل محمد.